Da na so a ce shi malamin shi zo da kansa, saboda bayanan da nake so zan yi. Amma ina fatan kai ma ka kiyaye irin abin da zan gaya maka don ka gaya masa. Mu tabbatar ba za a samu kuskure cikin abin da na gaya maka.
Allah ya ba za a samu.
Ga wannan. Idan an je sai a gaya masa, ya jiƙa shi. Sai ya kwana. Idan gari ya waye sai ya ɗebi iya wanda zai iya shanyewa. Wannan ruwan da zai iya shanyewa sai ya tofa bismillah kafa 9 a ciki. Sannan sai ya sha. Ragowar kuma sai ya wanka da shi. Amma a gaya masa idan ya tashi yin wanka, ba wanka zai haka kamar wanka na sabulu don ya fitar da dattin da yake jikinsa. A'a, haka dai zai za a riƙa ɗan zuba haka yana jiƙa jikin, yana jiƙa jikin yadda ba zai gangara a ƙasa ba. A tabbata duk da zai wannan wankan a waje ne da yake na najasa.
Shikenan, an gode. Allah ya sa.
Yadda mutanen da yawa. Yanzu kira mana ƙwaya.
Yau.
Ba malam yake.
Ai abin da yake riƙe da sai tafi da ni Abujan ma sai da na riƙe ta na karkada musu ita ta yi kacar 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 sannan na mika musu Abujar. Ina shiga da kaina na shiga da nan naɗe ta na fara lunkuma ta a baki na haɗe ta muƙul sannan na dawo da ita sai na kacar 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 sai na mika musu kamar sai suka fara aiki. Babban abin da yake tafi da ni yanzu, alaga mata malam, maganin bera nake so a bani. Bala. Ka san a gida sai ka tadda beraye barayi sun su dubu. To abin da nake so ka bani magani, idan suka sato duk abin da suka sato su zai kawo.
Beraye.
Eh, zama shugaban su ma, shugaban barayi.
Kai, ya za ka zo nan ka ringa irin wannan maganganu a gaban malam fa kake ba? Maganin bera ai sai ka je kasuwa.
Bai nutsuwa wannan. Sam sam bai nutsuwa wannan. Kai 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 shi. Ana wazifa kane mutane hauka. Ana wazifa kana hauka. Kai bindiga.
To kamar inda na gaya maka.
Yawwa.
Ba mu da maganin bera. To haka ne. Mu dai a nan muna yi wa mutane addu'a.
Eh. Yawwa.
Su magani muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya ba su sauƙi cikin ciwon da ya same su.
A ku je maka kun samu ban maka. Maka larabawan maka da suke raba shi kyauta gida gida suke raba maganin bera. Yanzu kunan kuna zo kawai temporary. A kai. Ka amma dai wannan zaman ku ya zama kai ku. Ba ku da aiki sai dai ku ɗauki mutum ku kai shi gaban 'yan sanda ku ce so kuke a cikin mutuncinsa. A zancen banza ne ai. A ka Allah na duba ga wallahi lazimi ne zama alƙiyama za ka buɗe mun ka ce mun shigo ba in tsaya in yi shuru in kallo ta in shiga yaro in kallo ta in sha ruwa in yi tatil fito a guje.
Gafata malam.
Eh.
Yadda za a yi.
Eh.
Nan da kwana 2 ka dawo.
Yau yawwa ka ga da ka wannan
Kai, ya haka? Ya kake taɓa littattafai masu tsarki bayan kai baka da tsarki?
Kada baka iya wankan janaba ba, baka iya tsarki ba. Wanda sai an kama ruwa fa ake tsarki. Amma kai baka san yadda ake ba. Mahaukaci ne wannan. Wannan magani ya ce kai magani za a nema wannan. Ku nema wannan magani. In kun ki duka zai muku. Bai iya hawa idi ba. Haka kurin zan dinga zuwa na kwana. Madalla.
Irin wannan Allah sai mu.
Ku ta zama ku shiga ku tayi da su ku ya zama shugaban kasa ne.
Malai su.
Na'am, malam.
To Allah da yanzu idan an kula akwai irin waɗannan marasa lafiya.
Na'am.
A waje a daina shigowa da su nan wajen.
Malam, ai ban san haka yake ba. Idan da na san haka yake, wallahi ba zan shigo da shi ba.
Ai ba cewa aka yi ba za a yi masa kuma ba za a taimake shi ba. Tunda mu nan Allah Ubangiji ya ajiye mu don tallafawa bayansa. A cikin irin abin da yake damun su, shi ma ai mara lafiyar mu. A'a, abin da nake nufi, idan aka fahimta cewa mutum yana da ciwo irin wannan mutum, sai a ɗauke shi a kai shi cikin ɗaki. In aka yi cikin ɗaki, sai mu zo mu same shi, sai a masa gwargwadon iya irin abin da yake damunsa.
Haka ne.
Allah ya sauka masa.
Amin, amin, amin.
Allah ya sauka masa.
Amin.
To yanzu dama an gaya masa cewa zan shiga gida ko?